Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا, Ubangiji yana kiran mu gaba ɗaya zai ba mu umarni na ƙarshe akan maganan giya. An saukar da ayoyi guda huɗu a Ƙur'ani wanda suke maganan giya. Aya ta farko ana zaman Makka ne. Ana zaman Makka aka saukar da min samaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu samaran wa rizqan hasana. Kaman an yi bi yadda ake samun kuɗi game da giya a wancan lokaci. To da aka dawo Madina sai Sanna Umar yana ce sha'anin giyan nan watan sai an hana mana sha. Ni ina ganin halin addinin nan ba zai dace da halayen giya ba, watan zaka ji an hana giya. To sai mutane suna ce to ai dai ba a hana ba. To har aka kai tambaya, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ya Rasulullah, mutane suna tambayan ka labarin giya da caca, ka ce akwai zunubi mai girma cikin sha'anin giya da sha'anin shasha, fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas, amma kuma suna da amfani a wurin mutane. Akwai babban zunubi kuma akwai amfani. Babban zunubin shi da ya riga an sani wanda za a bayyana a wannan aya ta yau. Babban amfanin kuma shi mashayin giya in ya sha giya zai mance da dukkan bakkan cikinsa, ya ji daɗi, bacci, ya faɗi abin da yake so, hankalinsa ba ya riga ya tafi. Caca kuma mutum in ya yi sa'a zai ci kuɗi da yawa ba tare da wahala ba. To ana cikin wannan, to sai wasu sahabbai da suka ji an ce fi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi, akwai zunubi mai girma amma akwai amfani, sai suka dubi janibin babban zunubi suka ce na amfanin wani amfanin da zaka samu bayan ka samu zunubi babba, sai suka bar shan giya. Waɗansu kuma suka ce tunda yake ba hana ba za su riƙa sha. Suna sha har aka je wani biki aka sha giya aka bugu, sallan magariba ta yi, sai aka tura limami ya yi musu sallah. Sai na Ali ne ma aka ce ya musu sallah din. To ya karanta kuliya, a cikin kuliya la abudu ɗin nan la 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 ɗin nan da ake faɗi duka kuliya baya faɗi a cikin karatu. Ya ce kuliya yal kafiruna abudu ma ta'buduna antum abuduna ma abudu, haka dai. To sai Allah ya saukar da cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku mu'mine, daga yau na hana mutum in ya sha giya ya bugu kar ya kusanci yin sallah, sai hankalinsa ya dawo ya san abin da yake faɗa tukuna yi sallah. To sai sahabbai suka ce ah, to shin kan giyan nan ina amfanin ta ne, abin da zai raba mutum da sallah me mutum zai yi da shi? Suka daina sha a cikin sauran waɗanda ba su bari tun daga wancan doka na farko. Waɗanda suka ce ta akwai lokacin da ba sallah, sai suna shan giya bayan sun yi sallar safe kamun azahar giya ta sake su su yi sallah hankalinsu ya dawo jikinsu. Sai sun yi sallar isha'i su sha giya kamun gari ya waye hankalinsu ya dawo jikinsu kamun a yi sallah. Kana cikin wannan hali har aka yi biki wata rana, da aka yi biki aka sha giyar aka ƙoshi, akwai Abdurrahman ibn Aufin kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana tada maganganun mutan da, sai suna cewa aka kawo waƙoƙi irin na mutan da, ana zagin juna, ana tunawa juna abubuwan da suka wuce. Sai wani balansari ya ɗauki muƙamuƙi ya buge shi a hanci, ya bugi sayyidina shi Sa'd ibn Abi Waqqas, sai jini ya ɗan keta masa wani wuri a hanci ɗin. To an kuma dace kamun ai haka Hamza ya bugu ya waɗansu abubuwan da ba su dace ba. Aka kawo maganan wajen manzo Allah. Manzo Allah da ya leƙa ya gan shi ya ga ba dama, sai ya ji Yana faɗa duniya gaba, yana faɗa mutane, hal antum illa abidun, hal antum illa abidun, dukkan kunnan bayan ubana ne, dukkan kunnan bayan ubana ne. To shi ke sai Allah ce to yau dai kan ta faru ta kare, daga yau zan hana giya gaba ɗaya. Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, innamal khamru, iyaka dai giya daga yau, wal maisiru da caca, innamal khamru wal maisiru walan sabu da duwatsun nan da ake kafawa, wanda ake kafa kusa da Kaba ana yi musu yanka din, ana musu bauta kamar yadda muka faɗa farkon sura, wal azlamu da kyauran da masu gadin Kaba suke ajiyewa wanda suke yin duba da shi, gefe ɗaya an rubuta amarani na rabbi, wani kyaurin kuma an rubuta a gefensa na hani rabbi, wani kyaurin kuma ba a rubuta komai ko kuma a rubuta cin gafala. To idan mutum zai yi tafiya ko zai yi aure ko zai tafi yaƙi ko zai wata harka da wani mutum, to sai ya je an bashi wannan kyauro ya jefa ya ɗauka tukuna. Idan ya ɗauki amarani rabbi to sai a je a yi kurum, in ya ɗauki na hani rabbi to an hana, in kuma an ɗauki gafala sai a sake jefawa, a sake bugawa ya sake ɗauka. To daga nan Ubangiji daga yau ya hana waɗannan abubuwa da giyar da cacar da waɗannan duwatsu da ake kafawa kusa da Ka'aba ana zuwa musu jini, da kuma ainihin kyauran nan da ake yin duba da su, duk waɗannan guda huɗu daga yau rijsun min amali shaitani, Allah ya riga ya mai da su kayan ƙazanta, kayan da zai jawo azaba, min amali shaitani, daga cikin ayyukan shaitan. Wato rijisun sunan abubuwa ne guda biyu, sunan ƙazanta wadda ta fi kowace ƙazanta muni a ce rijisun, kuma azaba ana kiranta rijisun. Amma in an ce rijizu da zaira to sunan azaba ne, in an ce najisu da sin to sunan najasa ne. To amma in an ce rijisun zai ɗauki ƙazanta wanda ido ke gani, zai ɗauki ƙazanta wanda hankali ke ganewa, zai ɗauki ƙazanta wanda shari'a take ganewa, kuma zai zama sunan azaba. To daga yau na hana, ya zama rijisun kayan ƙazanta, kayan azaba, min amali shaitani, daga cikin ayyukan shaitan. Kowane abu in an dangana shi ga shaitan shikenan kai musulmi ka riga ka ji abu ya ɓaci. Mutum ne aka ce ikhwana shayatin, ɗan uwan shaitan ne, to mutane sun ɓaci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To duk abin da hizbu shaitani, istawa zalim shaitan fa antum zikrullah ulaika hizbu shaitani, duk abin da aka dangana shi na shaitan ne to fa ya riga ya ɓaci. Domin ka san shi makomar shaitan, wa kana shaytanu rabbihi kafura, shi shaitan dai shine shugaban kafirai, makiya Allah, jagoran zuwa ga wuta. To duk abin da aka ce nasa ne, to mutumin kirki ne sanci wannan abu. Fattanibu, ku ne sance shi, ku ne sanci waɗannan abubuwa guda huɗu. A nan masu larabci sun ce an faɗi abubuwa guda huɗu sai aka faɗi lamiri guda ɗaya muzakkari. A ƙa'idar larabci jam'i ana kawo tanisi ne a wurin jam'i, a ce fattanibuha. To aka ce fattanibuhu, alhali an ƙirga abubuwa guda huɗu, shine khamru da maisiru da lansabu da lazlamu, sai aka ce rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Ashe fajtanibu rijsa, wannan abu, waɗannan abubuwa za su jawo kazanta da azaba, to ku nisanci wannan abu, la'allakum tuflihuna, in kun nisance shi za ku samu babban rabo.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Ubangiji yana gaya mana da sahabbai da mu gabaki da har tashin duniya, innama yuridu shaytanu, tunda aka ce muku aikin shaytan ne wannan, innama yuridu shaytanu, iyakan shi shaytan abin da yake so, innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata, ya jefa gaba tsakanin wal bagda'a da kiyayya, ya jefa muku gaba da kiyayya. Domin waɗansu sahabbai sun sha giya sun bugu, sai suka yi ta jiwa juna ciwo, suka yi ta jiwa juna ciwo, da suka watsake kowa ya tambaya me jimin ciwo ana ce, aka ce wani ne, wancan ma ce me jimin ciwo, aka ce wani ne, yanzu wani haka zai mini. To sai da hankalinsu ya dawo sai abin ya zai musu gaba, kowa ya ɗauki ɗan uwansa da gaba.
To shedan yana so ne ya jefa muku gaba tsakaninku da kiyayya wajen shan giya da yin caca. Shan giya dai idan mutum ya sha giya hankalinsa ya kwance, in hankali ya kwance to duk abin da ka sani mai muni ba za ka ga muninsa ba, don baka san abin da kake yi ba. Saboda haka ne aka ce shedan zai jefa kiyayya tsakaninku. In sun taru sun sha giyan nan ba abin da ba za su faɗa ba, sai hankali ya tashi ta doke doke su ta jiwa juna ciwo. Ha kuma caca, idan mutum an saɓe dukiyarsa ta ƙare, an saɓe gidansa ya ƙare, an saɓe matarsa a cikin cacar, to fa ba abin da ba zai iya faruwa ba. Ba shi da dukiya, ba shi da gida, har matar ma babu ita, to duk abin da zai faru zai faru, za a yi ta tashin hankali, ta buge-buge. To saboda haka Allah baya son ku riƙa faɗa ku yi ta gaba da juna. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri, a cikin shan giya, wal maisir da yin caca, wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Sai Ubangiji ya faɗe su guda huɗu, ya faɗi laifukan su guda huɗu, laifi guda biyu ya kama duniya, laifi guda biyu ya kama addini. Yace shedan ne yake son ku sha giya ku yi caca don ya jefa gaba tsakaninku da kuma kiyayya da juna tsakaninku. Waɗannan duka na duniya ne, ko da yake za su kai lahira, domin in an daki mutum bai yafe ba, in an je lahira za a jefa wanda ya dukan a wuta. Haka kuma in gaba ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi in sun yi gaba da juna an yafe musu na kwana uku. To bayan kwana uku in ba su yafi juna ba to sun shiga cikin laifi. To duk wannan kaga na duniya ne amma ya shafi lahira. Inna ma yuridu shaytanu yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri, cikin shan giya, wal maisiri da caca, wa yasuddakum an zikrillah, ya hana muku zikirin Allah. In kun sha giya sai ku mance zikirin Allah, ba za ku yi zikiri ba. Wa anis sala, kuma ya hana muku yin sallah, ba za ku yi sallah ba, ba ku san lokacin yin sallah ba, ko kuma za ku yi ta ba ku san ma kun yi ta ba, ko kun sani amma ba ku san abin da kuka faɗa cikin sallar ba, ba ta yi ba dai. To saboda haka ne Ubangiji ce ya hana shan giya, ya hana yin caca, ya hana yin tsafi, ya hana yin duba. Abin da yasa aka shigar da tsafi a nan don a ga munin abubuwan da aka lissafa. Tsafi kan kowane musulmi ya san tsafi dai waje yake daga musulunci. To an shigar da shi nan ne don a ba da tsoro, kamar yadda yake cewa cikin suratul hajji, fajtanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur. To an hada su ne don saboda abin ya daɗa muni. Inna yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa antum muntahun. In ce ko kun hanu daga yau, sai sahabbai suka ce intahaina, musamman sai na Umaru, intahaina ya rabbal alamin, intahaina ya rabbal alamin. Domin lokacin da aka yi maganar giya, sai na ina cewa Allahumma anzil alaina bayanan shafiyan fi sha'anil khamri. Allah muna roƙonka ka saukar mana da wani bayani cikakke mai warkarwa akan sha'anin giya. Duk waɗanda ka faɗin nan dai muna ganin akwai saura, sai ran da aka zo nan ne ce to shikenan yau kan ta ƙare, intahaina ya rabbal alamin. Saboda haka musulmi su nisanci mu'amalar giya. Shi mashayin giya ba shi da mata, ba shi da ƴaƴa, ba shi da dukiya. Domin in ya saki in ya sha giyar ya dace, don ku bar min gidana, duk ba gidan ubanku ba ne, na sake ku sau dubu. Ta ce tab ɗalli yau kuma mai gida ya sha abin nasa. Aure fa ya ƙare, shi Allah ba a wasa da shi. Ba na je ku bar min gidana ba, ku koma gidan ubanku, na sake ku sau dubu, ba uku ba dubu. Lalle yau kuma mai gida ya sha abin nasa. Ba da wasa ake ba, aure ya mutu, an gama. ‘Ya'yan da aka haifa bayan wannan magana ‘ya'yan shegu ne, kaga bayi da mata bayi da ‘ya'ya kenan. A lokacin a mazhabar Malikiya in ya ce ya yi kyauta da gidansa ta sha, a mazhabar Malikiya in ya ce ya yi kyauta da dukiyarsa ta sha, in ya ce ya sayar maka da kayansa na 10,000, ce ya sayar maka 3,000, shikenan ta sha. Saboda haka a nisanci harkar giya. Fajtanibu rijsa min al-awsan wajtanibu qawla zur. Ina cewa intahaina ya rabbal alamin, intahaina ya rabbal alamin. Mun hanu daga yau ya Ubangiji, mun hanu daga yau ya Ubangijinmu.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa hazaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin.
Ya ku jama'an musulmi, da kun ji an ambaci Allah ya ce a yi kaza, ko Allah ya ce a bar kaza, to lalle ne ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin manzon Allah. Wahzaru, ku ji tsoron ƙarshen lamari. Can da aka ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu, shine ya shigo da wannan. Allah ya ce kada ku haramta wa kanku abubuwa masu daɗi. Masu shan giya gaskiya suna jin daɗin giya, to shine aka kawo aka ce to banda fa wannan. Kuma suna masu caca suna samun kuɗi, aka ce to banda wannan. Saboda haka wa Allah, ku bi umarnin Allah, wa adi'ur rasul, ku bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hazaru, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron sabawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaytum, in kuka ki bin umarnin Allah da manzon Allah, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina al-balagul mubin. Shi dai manzon Allah wanda muka ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya riga ya isar. Abinda muka dora masa kenan, ya riga ya isar. Saura ni da ku, ni na san abin da zan muku, shine azaba. Allah ya kiyaye.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, muna tunawa ranan da muka je yaƙin Uhud, sai da muka sha giya muka ƙoshi, sannan da suwani suka je sai suka mutu a can wajen shahada. Su ko ya suka yi, giyar tana cikin su suka mutu. Sai Allah ya saukar da wannan, a lokacin ba hana su ba. Amanu wa amilus salihati junahum fi ma da'imu. Allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, duk abin da ba haramta musu ba, fi ma da'imu, abin da suka ci duk ba haramta musu ba, wanda ba haramta ba, ba su da laifi akai. Sun sha giyar ne lokacin da ba haramta ba, saboda haka ba su da laifi akan wannan abu. Wato suka ce matu wa fi butunihim al-khamr, sun mutu amma giyar tana cikin sufa. Shine Allah yake cewa babu laifi ga mutanen da suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki su ci ko su sha wani abu wanda ba haramta musu ba, sai ran da aka haramta ne hukunci zai kama. In an haramta din ma sai hukuncin ya iso ka, domin bayan an haramta sai wani ya kawo tulun giya wajen manzo Allah ce, ya Rasulullah, ga hadaya. Sai ce, hadayan me ce? Hadayan giya ce. Baka ji labari ba ne an hana shan giya? Ce, ban ji labari ba. Baka ji labari ba? Ban ji labari ba. To sai wani mutum ya matso kusa da wannan mai giyar, ya ce, ya masa raɗa a kunne, sai ya ce masa, annabi ce, me ka gaya masa tukuna, me ka gaya masa? Ya ce, na ce ya ɗauka ya je ya sayar tun da an hana. Innal ladhi harrama shurba huwa allazi harrama bai'aha. Ai Allah da ya hana a sha shi ya hana kuma a sayar, saboda haka a zubar da ita. A gaban manzo Allah keta aka zubar da ita a wurin, ka fasa aka zubar da ita. Suna sha a gidan Abu Talha a lokacin da aka saukar da wannan aya. Anas dan matarsa Ummu Salma agolansa ya ce, lokacin ni nake shayar da mutane giyar a cikin gidan Abu Salma, sai aka ji shela, sai Abu Salma ce, kai Anas, fita ka ji mana me yake faruwa a gari ne. Sai na fito a titi, sai na ji ana mai shelan manzon Allah yana fari, ya jama'a, daga yau an haramta shan giya, ya jama'a, daga yau an haramta shan giya. Sai na dawo, da na dawo sai Abu Talha ce, to dukkan giyan da take nan ɗebi ka je ka zubar a titi, kowa ma ya ga mun zubar da ita a titi. Aka yi ta fitowa titi ana zubar da ita a titin Madina. A nan ne ahlul zahiri suka ce, da ahlul zahiri da waɗansu suka ce giya haramun ce ittifaƙan, amma ba najasa ba ce. Wato a nasu idan giya ta zuba a rigarka ko baka wanke ba za ka yi sallah. Suka ce zatinta ba najasa ba ne, sifanta ne haramun saboda iskari, saboda ɗauke hankali. To sauran malamai suka ce a'a, ai lokacin da aka ce inna ma harrama alaikumul mait qul inna ma harrama rabbiyal qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lama khinzirin fa innahu rijsun. Allah ya lissafa mushe, ya lissafa jinin yanka, Ya lissafa naman alhanzir ya ce rijisun, kuma ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun. Saboda haka tunda naman alade najasa ne, jini najasa ne, mushe najasa ne, to wannan giyar ma abin da ya mai da wancan najasa rijisun ɗin nan shine zai mai da wannan giyar ma ta zama rijisun. Masu jayayya suka ce kar ku manta wannan wawin fa an lissafa abubuwa da yawa ba biyu ba ne kadai. Ya ce giya da caca da duwatsun nan da ake tsafi da su da kuma kyauro da ake duba da su. Ittifaƙan babu malamin musulunci da zai ce idan mutum yana da littafin karta wanda ake caca da shi ɗin nan, in kana da wancan littafin a aljihunka in kai sallah ta ɓaci ba wanda zai faɗa, ba faɗi ba. Littafin caca dai caca haramun ne, amma dan wannan littafin da suke caca da shi dan yana aljihunka ba wanda zai ce in kai sallah sallah ta ɓaci. To wau ɗaya ne ko ya koro su tare da zatin giya ɗin, in ji su alu zahiri. To idan jayayya ta faru irin wannan dai, to kowane mutum ya san inda zai kama. Giya dai haramun ce ittifaƙan, zama wanta najasa kuma akwai khilafa. To amma dai mafi ƙarfi a maida ita najasan dai saboda ai nesa da ita gaba ɗaya. Rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nesance shi wannan rijisun ɗin nan la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun, fa hal antum muntahun. Sahabbai suka ce intahaina rabbal alamin. Laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Aka ce to tunda yake su waɗancan sun sha giya suka mutu lokacin da ba haramta ba, ai babu laifi a kansu. Kamar mutumin da yake sallah ne kiblar Qudus, bai ji labarin an canja kibla an koma Ka'aba ba, har yayi watanni ko yayi shekaru labari bai same shi, shikenan sallarsa ta yi. To wannan haka yake. Laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu, a cikin abin da suka ci na caca ko suka sha na giya, domin ci ana kiransa da'amu, ana kiransa abinci, ana kiransa da'amu saboda ɗanɗanon nan nasa. Abin sha ana kiransa da'im, wa man lam yat'amhu fa innahu minni, alhali ko ruwa ne. To ɗanɗanin abu ana kiransa da'amu, da'amuhu wa launuhu wa rihuhu. To abin da suka sha lokacin da ba haramta ba da abin da suka ci na caca lokacin da ba haramta ba babu laifi a kansu. Laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Amma sharadi fa sai sun ji tsoron Allah, sun yi imani, sun ji tsoron Allah cikin sauran abubuwa banda wancan, sun ji tsoron Allah cikin sauran abubuwa wanda suka san haramcin su banda wancan. Idza mattaqaw wa amanu, sun mattaqaw wa amanu, sun mattaqaw wa ahsanu, kuma sun sake jin tsoron Allah sun kyauta. Anan zai fito da hadisin Jibrilu. Hadisin Jibrilu yana cewa da ya zo tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, sai na aure ya rawaci wannan hadisi, yace wata rana muna zaune a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum mai tsananin farin tufafi mai tsananin bakin gashi ya zo a fadarsa ya mana sallama, dukkan mu ba wanda ya san shi, kuma ba alamar bako ne, ba kayan tafiya game da shi. Ya zo ya sallama, ya zauna kusa da manzon Allah, ya kawo gwiwoyinsa kusa da na manzon Allah, ce yana da tambaya. Manzon Allah ce tambaye ce mal islamu? Annabi ya ce masa an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tuti zakka wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Ce sadakta, gaskiyarka. Mal iman? Yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Ce sadakta. Sahabbai suka ce ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Mamakin da muke yi, shi mai tambayan shine mai tambaya, shine wanda in an gaya masa ce gaskiyarka, gaskiyarka. Yace masa mal ihsan, menene ihsan? Yace al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tara in lam takun tarahu fa innahu yarak, har zuwa ƙarshen hadisin. To anan za ka ga duk sun shigo guda uku. Islam yana da takwa da imani nasa daban, wato imanin musulmi zalla da tsoron Allahnsa daban da imanin mumini da tsoron Allahnsa. Domin shi imanin musulmi zalla wanda ba mumini ba ya tabbata Allah guda ɗaya ne, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya tabbata za a yi tashin kiyama, ya tabbata mala'iku gaskiya ne, ya tabbata duk abin da aka faɗa gaskiya ne. Amma tun da Imaninsa baya hana shi zina, baya hana shi shan giya, baya hana shi sata. Kaga imaninsa ya naƙasa, bai daidai da imanin na gaba wanda ya kai maƙamul imani ba. Tsoron Allahnsa ko bai kai na mai wancan ba. Shi wannan tsoron Allahnsa zai ji tsoron Allah yin tsafi, kuma zai ji tsoron Allah shiga wuta, amma yana aikata kaba'ira. To amma wanda yake maƙamul imani zai nesanci manya-manyan kaba'ira, kaga imaninsa daban yafi na farko, tsoron Allahnsa daban yafi na farko. Sannan akai maƙamul ihsani din. Mai maƙamul ihsani, wato wajen bugun misali, shi a cikin Islam, shi musulmi duk abubuwan da aka ce a aikata yana aikatawa, duk abin da aka ce a bari yana bari saboda imaninsa gwargwadon iko, amma ko wasu kaba'irin da bai bari ba, shi ne ake kiransa musulmi ba mumini ba. Qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Annabi ya ce la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa mu'minun, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa mu'minun, wa la yazni az-zani hina yazni wa mu'minun. Mashayin giya lokacin da yake shan giya shi ba mumini ba ne, in musulmi ne dai musulmi ne. Barawo lokacin da yake sata in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Mai zina lokacin da yake zina ba mumini ba ne, amma musulmi ne in musulmi ne. To bambancinsa da mai imani, shi mai imani imaninsa zai hana shi yin waɗannan. To shi ainihin nan ne ake samun bambancin tsakanin musulmi zalla da musulmi mumini da musulmi mumini muhsini. Misalin na farko a cikin musulunci, kamar dukkan ɗan Najeriya gaba ɗaya na da iko ya kira kansa ɗan Najeriya. Duk abin da ɗan Najeriya zai samu irin nasa zai samu, kamar passport, kamar magani, kamar makaranta da sauran abubuwa. Amma in an ce ana son ɗan Najeriya wanda yake da kuɗi ko maloniya ko wani wanda ya suna cikin wani abu, to ba zai samu shiga ba. Ɗan Najeriya ne, amma wannan abin da aka ambata yanzu ya fi ƙarfinsa. To wanda ke mai yawan kuɗi zai yi komai, amma ba kamar mai sarauta ba. Mai sarauta ya take ya wuce wurin. To muƙaddara mutum ukun nan duk su je Abuja. Ɗaya bai da komai, ya je Abuja neman taimako ne wajen ɗan uwansa ma'aikaci. Ya sauka, ɗan uwan nasa ya ce, "To ka zo amma ba mu da ɗakin baƙi, amma za mu maka shimfiɗa a ɗakin mota." Aka yi masa shimfiɗa a ɗakin mota. Aka gama kwanakin da za a yi yana kwana a wurin, ya sallame shi. Wannan mai kuɗi ko ya je ya sauka Hilton Noga. Kaga duk sun kwana Abuja, amma ba wanda ya san inda wani ya kwana, amma duk suna cikin Abuja. Shi ko wanda yake da wata hulɗa mai ƙarfi da shugaban ƙasa ko babbar zumunta mai ƙarfi ko wata hulɗa da wata hulɗa mai ƙarfi da shugaban ƙasa ko babbar zumunta mai ƙarfi ko wata hulɗa ta mulki mai ƙarfi, ya je ya ce, "Ai ba zan saukar da kai hotel ko wani wuri ba, a nan cikin fada nan zaka kwana." Kaga mai kuɗin can bai da iko fa zai sauka ya kwana wurin wannan mutum inda mai shugaban ƙasa ya saukar da shi ɗin nan. Shi ko wancan wanda aka mai shimfiɗan katifa ya kwana a ɗakin mota bai da iko ya kwana Hilton. To haka matsayin musulunci zalla mai rangwamen imani a ciki ba yawa. In ka ji ya zama mumini sai dai ana kai ya ayyuhal ladina amanu ya shigo, har shi kenan, har munafiki ma zai shigo a nan. To shine bambancin tsakani. Amma shiga maqamul ihsani wannan sai an hada da bayin Allah waliyai wanda Allah ya ajiye su musamman don shigar da mutane cikin fadan Allah. Don wancan fadan ko fadan mutane na Abuja din, in zaka je ba zaka je da sunanka kai dan Najeriya zaka shiga fadan ba. Tilas akwai waɗansu mutane wanda su an san su a wurin, sun san sharuɗan shiga gidan, za su gaya maka rana, su gaya maka lokaci, in ka zo a rataya maka wata laya. In ka wuce waɗannan mutane sun ga layar su tambaya sunanka, lokacin da kake da shi, har ka isa cikin fadan akwai tambayoyi. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Wannan ne yake bayanin makamomin da Islam din da iman da ihsan. In an shiga cikin ayoyi da hadisai sai su zo su zama guda tara matsayin. In zaka je wancan wuri, tun daga Islam din akwai hawa uku. Na farko sai farkon masaukinka, in kana so ka zama wani abu a cikin musuluncin, sai ka sauka maqamut tauba, inna Allaha yuhibbut tawwabin, inna Allaha yuhibbut tawwabin. To daga maqamut tauba sai ka wuce maqami na biyu a cikin Islam kenan, zaka wuce. Daga nan sai al-istiqamatu, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan. Istiqama kenan. Daga istiqama, daga at-taubatu wal istiqamatu sai at-taqwa.
To makami na ƙarshe kenan a cikin maqamul Islam, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To in ka iso nan ka kure makami cikin tafiya a cikin maqamul Islam. To daga nan wa kunu ma'as sadiqin, sai ka bi sadiqan nan, sai ka zo matsayi na farko a cikin maqamul iman, as-sidqu wal ikhlas wat tumaninatu, shi kuma matsayinsa guda uku ne. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. To daga nan sai ka soma da as-sidqu, matsayi na farko kenan, wal ikhlasu wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina. Daga nan kuma sai ka je at-tumaninatu, wa yahdi ilayhi man anab allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi wata laya. In ka wuce waɗannan mutane sun ga layar, su tambaya sunanka, lokacin da kake da shi, har ka isa cikin fadan akwai tambayoyi da za a yi maka. To wannan shine shiga maqamul ihsani. Al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara. Al ihsanu qala man dara an ta'budallaha ka annaka tara. To wannan sai an shiga ɗariƙun waliye, an sha gwagwarmayan azkarai, ya ayyuhal ladina taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, sai da wasila, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Wannan ne ke bayanin makamomin da Islam din da iman da ihsan. In an shiga cikin ayoyi da hadisai sai su zo su zama guda tara matsayin. In za ka je wancan wuri, tun daga Islam din akwai hawa uku. Na farko, sai farkon masaukinka in kana so ka zan wani abu a cikin musuluncin, sai ka sauka maqamut tauba, inna Allaha yuhibbut tawwabin, inna Allaha yuhibbut tawwabin. To daga maqamut tauba sai ka wuce maqami na biyu a cikin Islam kenan, za ka wuce. Daga nan sai al-istiqamatu, wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan, istiqama kenan. Daga istiqama, daga at-tawbatu wal istiqamatu sai at-taqwa. To makami na ƙarshe kenan a cikin maqamul Islam, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To in ka iso nan ka kure makami cikin tafiya a cikin maqamul Islam. To daga nan wa kunu ma'as sadiqin, sai ka bi sadiqan nan, sai ka zo matsayi na farko a cikin maqamul iman, as-sidqu wal ikhlas wat tumaninatu, shi kuma matsayinsa guda uku ne. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. To daga nan sai ka soma da as-sidqu, matsayi na farko kenan, wal ikhlasu wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina. Daga nan kuma sai ka je at-tumaninatu, wa yahdi ilayhi man anab, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki. Daga nan sai a wuce wurin, to za a shiga fada kenan. Ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki, za a shiga fada kenan. Sai a komo al-muraqabatu wal mushahadatu, sai al-ma'rifatu. Al-muraqabatu, inna rabbaka labil mirsad, inna Allaha kana alaykum raqiba. Kamar yadda kanka kaman kai kadai ne Allah yake kallo saboda tsoro. Kamar yadda kanka duk inda ka shiga kaman kai kadai ne Allah yake kallo saboda jin tsoro da kunyan Allah. Muraqaba kenan. Mushahada kuma shine kusa da ma'rifa din kenan. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala inna fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Shekarun baya wani mutum ya rubuta min takarda, ya ce yana tambaya ta, waɗansu mutane sun sa shi tarbiyya, amma kuma sun ce masa duk abin da ya gani shine Allah, shine tarbiyya, amma an bashi amsa. Sai na rubuta masa amsa. Wasu manyan mutane, nace ba zan bashi amsa. Wasu manyan mutane da malamai da manya suka ce wallahi sai ka bashi amsa. Nace to, mu ɗariƙar mu sun ganka baka da wayo ne, baka da hankali, shi yasa suka baka wannan abin da ka faɗa, ko suka gaya maka abin da ka faɗa ɗin. Mu kan mutanen mu abin da suka bamu istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, abin da suka bamu kenan. Suka ce mu yi ta yi safe da yamma da wazifa da zikirin juma'a har mu kai matsayi wanda za mu rabu da dukkan halitta, mu kasa gane halitta mai amfani da halitta mai cuta, mu koma ga Allah. Irji ila rabbiki din kenan. Cewa haka kuma yadda kake faɗin ba haka abin yake ba ko kaɗan. Allah shi kaɗai ne Allah, babu wani abu mai kama da Allah. Halitta ba Allah ba ne, Allah shine Allah, halitta ba Allah ba ne. Amma fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Sai ce kamar yanzu ni Dahiru Bauchi na je Makka na dawo, yanzu na samu, na je da kuɗi na sayo wasu kaya, na cika akwati guda 10. Kowane akwati sai rubuta Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi a cikin akwati guda 10. Da na dawo gida sai na ce ni ba zan tafi airport ba, amma ga passport ɗina, ku je ku ɗauko min kayana. Duk akwatin duk an rubuta Dahiru Bauchi to nawa ne. Shikenan suka shiga cikin neman kaya, ai ga Dahiru Bauchi nan, wancan mace ai ga Dahiru Bauchi nan, wancan mace ga Dahiru Bauchi nan, wanda mace ga Dahiru Bauchi nan. Da Allah ba Dahiru Bauchi suka gani ya rubuce ba?
Shi ne kuwa? Ko ba shi suka ambata? Ga Dahiru Bauchi nan, ga ma Dahiru Bauchi nan, ga ma Dahiru Bauchi nan, ga ma to Dahiru Bauchi ne? To Dahiru Bauchi ya rubuta sunansa a jikin kayansa, Allah in ya rubuta sunansa a jikin kayansa, in maka kashfi ka gani sai ka ce shine Allah? Subhanallah, laysa kamithlihi shay. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Mutum ma yakan rubuta sunansa a jikin kayansa, balle Allah. Adam da ya daga ido bayan an jefa masa rai, da ya daga ido ko ina yana ganin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu, ko ina da ko ina, aljanna ne, qawaimul arshi ne, ko ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ce Allah, da maganan cewa yayi laifi ta taso, sai ce Allah na roƙe ka albarkan Muhammadu rasulullah ka min gafara. Yace wa sanar daga Muhammadu rasulullah? Ce ai ni tunda na buɗe ido duk inda na gani sai daga sunanka sai sunansa nake gani ko ina da ko ina. Saboda haka na ga lalle mutumin da ka sa sunansa kusa da sunanka nan babba ne a wurinka, saboda haka na kama kafa sai ce kana maka gafara. To maganan majazi bu daban, maganan sha'ani wanda ya shafi ɗariƙa, ya shafi tarbiyya, bai kamata mutumin kirki ya sa kansa ciki ba, don shi abu ne wanda yake asiri na tsakanin bawa da ubangijinsa, ba wanda ya san shi sai wanda ya yi shi. Amma akwai shi gashi nan a nan Qur'ani, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fi ma da'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. In ka kai wannan matsayi, Allah yana son ka.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم. Wannan aya da muka karanto ta sauka ne bayan hijira na da shekara 3, amma an gama yaƙin Uhudu, ba shiga shekara ta huɗu ba. Amma yanzu wannan da za mu karanta yanzu nan ta sauka ne hijira tana da shekara 6 a Amul Hudaybiya. Ubangiji na cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib. Annabi da ya koma Madina ya shekara 6, sai yana jin begen ya je Makka ya yi umra ya yi ɗawafi, abin ga kuma tsakaninsu da mutanen Makkan babu zaman lafiya, akwai gaba. To yana tsammanin da yake ibada zai yi, domin tun zamanin da an ajiye wata 4 babu faɗa ciki, babu faɗa cikin wata 4. Ƙa'ida ce tun zamanin da babu faɗa cikin wata 4. Watan Zulƙida ba faɗa ciki, domin lokacin da ake shirye-shiryen za a tafi haji, saboda haka babu gaba ba faɗa ciki, sun arba'atun hurum. Watan haji ba a faɗa ciki, domin watan da za a haji kenan. Watan Almuharram ba a faɗa ciki, da watan za a koma gida kenan. To bayan waɗannan watanni sun ƙare fa, to dukkan gabar da ka sani, dukkan fashin da ka sani, dukkan satar da ka sani, dukkan mugun abin da ka sani zai taso. Kamar dai wanda suke yin ibada cikin wannan wata, in watan ya ƙare su koma cikin shan giyansu da lalatarsu, amma cikin wannan wata sukan sauwaƙe. To haka abin yake. To kuma na huɗu shine Rajab. Suka ce tunda yake an yi wata 6 rabe da Ka'aba, ya kamata a je a yi ziyara ta rabin shekara. To nan ma har watan ya faru har ya ƙare babu yaƙi babu faɗa. Shine minha arba'atun hurum, wata hudun nan watanni ne wanda ba a faɗa ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dogara da wannan akan ko ba za su hana shi ba, tun da yake zamanin dama haka ake yi, in mutum ya taso zuwa ibada ba mai taɓa shi. Sai da ya zo kusa da Makka a Tan'im ya sauka ya ce to jama'a, mutanen nan ba za mu amince ba, mu aiki wani mutum ya je ya gaya musu tukuna kamun mu shiga wajen ibada. Sai suka ce ai duk wanda aka aika a nan ba wanda zai je ya dawo lafiya, sai dai Usmanu ba. Usmanu kam in shi aka aika zai je lafiya ya dawo lafiya. Sai aka aiki Sayyidina Usmanu, ka je ka gaya mutanen Makka ga mun taho, ga munan a Tan'im, Muna shigowa gari don ibada, ba mu da niyyan faɗa da kowa, ibadan mu za mu yi ta umra mu koma. Da Sayyidina Usman ya je, sai suka ce, kai da ka shigo ga Ka'aban nan kai abin da ka ga dama, amma banda mai gidanka ya shigo garin nan. Duk duniya ta san muna faɗa da shi, bata ji mun yi sulhu da shi ba. Shine kawai a ji labari ya shigo garin mu lafiya, ya fita lafiya, ba mu yarda ba. Shikenan aka yi shiru, aka rasa yadda za a yi. Usman ya ce, to ni ba ya aiko don in yi umra ko in yi wata sallah ba, abin da ya aiko ni kenan. To da ya daɗe sai abin ya damu jama'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ko an kashe Usman ne ko yaya ne ne ko manzon Allah ce, kai jama'a, a zo a jaddada imani, kowa ya zo a jaddada imani. Shikenan sai aka ta jaddada imani, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati falima fi qulubihim anzala sakinata alima asaba fatan qariba. To daga nan sai mutanen Makka suka aiko Suhailu ya zo ya gaya manzon Allah. Manzon Allah ce, ya sunanka? Yace suna Suhailu. Yace to jama'a, al'amarin mu yayi sauƙi, sunansa Suhailu, wato Sahalu da Larabci abu mai sauƙi, annabi yana son alfalu mai kyau. Menene aikan? Yace mutanen Makka sun aiko ni sun ce mu gaya maka shiga Makka bana dai babu, za mu rubuta yarjejeniyoyi da mu da kai, ba za ka shiga Makka bana ba sai dai baɗi. Baɗi za ka shiga, mu bar maka garin kwana 3, kuma mu rubuta daga yau duk wanda yake so ya tafi wajenka ya tafi, duk wanda za mu rubuta yarjejeniya ba za mu taɓa mutanenka ba, kai kuma kar ka taɓa mutanenmu, amma in namu sun tafi wajenka, in muna so in mun je za ka ba mu dawo da su, amma in naka sun zo ba za ka nema ba, kuma za mu ɗaga yaƙi daga nan zuwa shekara 4 ko shekara 10. Manzo Allah ce a rubuta, kai ina mai rubutu? Aliyu zo ka rubuta. Abun yayi nauyi wa sahabbai, waɗansu ya Rasulullahi, wallahi lokacin da muke kaskastattu kafirai ma ba mu yadda da wulakanci ba, balle da Allah ya ba mu kai, ba za mu yadda da wulakanci ba, me zai hana mu shiga garin? Annabi ce a'a, ni fa manzon Allah ne, ni fa manzon Allah ne. Wato yana nufin yana yi komai yake a cikin umarnin Allah yake yi. To shikenan sai na ya ce ya Rasulullahi, kamun mu fito fa ka ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafun. Ka ce kayi ru'ya, laqad sadaqa Allah rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama, kayi mafarki za mu shiga Makka lafiya lau, mu ibadan mu mai sausaye sausaye mai aske lafiya lau mu dawo, shine za mu zo ne yanzu mu yadda mu rubuta cewa za mu koma. Yace haba Umaru, na gaya maka haka, na ce maka bana za mu shiga ne ko na ce maka baɗi za mu shiga? Sai ya tafi, ya tafi ya je tadda Abubakar, inda Abubakar, kai mai gidan nan namu yanzu ka ya ɗauka abu da zafi, ka ji abin da yake faruwa, wai yanzu a rubuta yarjejeniya wai daga nan za mu koma ba za mu shiga Makka ba. Kuma shine ya ce mun yayi mafarki za mu shiga Makka lafiya lau ba. Yace kai Umar dakata, mutumin nan manzon Allah ne, mutumin nan manzon Allah ne, wallahi kar ka yarda kai irin wannan. Shin ya gaya maka bana za mu shiga ne ko baɗi? Sai ya fashe da kuka ce wallahi Abubakar ya fi ni sanin Allah, wallahi Abubakar ya fi sanin Allah. Za a rubuta wannan yarjejeniya, aka kira sai na zai rubuta, sai rubuta bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ahad rasulullah sallallahu alaihi wasallam quraishan. Sai ce kai goge mana rasulullahi, ka goge mana bismillahir rahmanir rahim, ka goge mana rasulullahi, ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba, rubuta mana abin da muka saba bismikallahumma, kuma ka rubuta mana Muhammad dan Abdullahi, Muhammad ibn Abdullahi, kar ka sa mana rasulullahi. Sai sannan Ali ya goge bismillahir rahmanir rahim, sa musu bismikallahumma, ya ce goge rasulullahi. Sai ya dubi manzon Allah, manzon Allah ce goge masa. Yace ya rasulullahi, wallahi kaga hannun nan, wallahi ba zan iya goge rasulullahi, wallahi ni ne nace ka goge. Yace wallahi ya rasulullahi, wallahi ya rasul, ba zan iya goge rasulullahi ba. To shine malamai suke cewa to da bin umurni da ladabi in sun haɗu wanne ne abun bi? In mutum ya sa manzo Allah ya zama kafiri, amma ga ladabi yanzu ya hana. Misalin sa kamar dai mahaifinka ya auri yarinya budurwa, ta yi masa laifi, yana so ya dake ta, hannunsa yana ciwo, sai ya baka bulala ce kai min dukan wannan yarinya sai na ce ka bari. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Baba na tuba mana, baba na tuba kai, ko za ka ɗauka kai da dukanta? In baka dake ta ba ka saba ba, in ka dake ta fa subhanallahi. A'a, sai ce shi ba zai goge ba. Sai manzo Allah ce to a nuna mini inda Rasulullahi yake, ni na goge. To wannan Aka koma wannan shekara, manzo Allah ya tuɓe, manzo Allah ya yi aski, aka gama komai da komai, aka koma daga wurin. To da aka koma din ne fa, to nan ne yanzu wannan ayar da muke karantawa ta sauka. Wannan tafiyar tasu, sai Allah ya jarrabe su da kayan farauta, namun daji suna zuwa cikin mutane inda zaka shafa kana tabawa, amma an ce kai mai ga ihrami, ga cikin harami, baka da iko ka taba. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib man itada ba'da zalika falahu azabun alim. Ya ku mu'minai, wallahi Allah zai jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min as-sayd. Min ɗin nan tab'idi ne, saboda saydul bahari halalun ne, saydul barri haramun ne, saboda haka aka sa min. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Namun daji za su zo kusa da ku, za ka miƙa hannu ka taɓa, za ka jefa mashinka ya taɓa, za ka sa takobinka ya buga, amma an hana. Ka riga ka san dama ba a taɓa naman daji cikin harami. Ga kuma zabi da abubuwa ga sunan kusa da kai suna sauka akan sirdinku, amma baka da iko ka taɓa. An mai da su, an musu aya kamar ayar yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim, yadda aka yi bani Isra'ila wajen kifin ranar Asabar. Ran Asabar jarraba, ga su kifayen a waje a fili, ran da ba ran Asabar ba za a gansu ba. Wannan kuma kayan farautan ga su a fili, amma an hana. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum, hannayenku suna tabawa, wa rimahukum, masunku za su taba. Allah ya yi wannan jarraba ne liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib, don Allah ya nuna wa mutane, ya sanar da su wane ne mai jin tsoron Allah ciki da bai. Mai jin tsoron Allah ciki da bai ba zai taba ba. Wanda ba jin tsoron Allah, to kaga in ya ga wani baya ganin sa sai ya taba kenan. Saboda haka ake so a ji tsoron Allah zahiri da baɗini, mutum ko shi kadai ko cikin jama'a. Liya'lama Allah man yakhafu bil ghaib, wato ilmu zuhuri. Allah shi ba abin da bai sani ba, yana so ya nuna bayinsa ne matsayin mutane. Kuma ni ta dai ba da zalika falahu azabun alim. Duk mutumin da bayan Allah yayi wannan jarraba sai yayi shishigi, ya kama dabba ga ta nan kusa da hannunsa ko kusa da mashinsa ya kama, falahu azabun alim, wannan mutum za a yi masa azaba. Azaba mai raɗaɗin nan ko ita ce wadda za a fassara a yanzu nan gaba a ce ya biya kaza, in kaza ne ya biya kaza, ko a azaba ce ta lahira, duk dai zai faru.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. يا أيها الذين آمنوا, ya ku muminai, la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe naman farauta matukan kun ɗaura harami, ko ba ku ɗaura harami ba amma kun shiga cikin hurumi. Akwai hurumin da ba a kashe dabbobi, ba a saran itace, a ko da ba ka ɗaura harami ba. Amma in ka ɗaura harami kan, ko wurin da abin yake halal ne, baka da iko ka kashe dabba. Shine ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Ya ku mu'minai, la taqtulu sayda, kada ku kashe naman farauta, wa antum hurum, matukan kun ɗaura harami ko kun shiga cikin hurumin Makka. La taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misli ma qatala minan na'am. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe dabbar farauta, minkum, a cikin ku, muta'ammidan, da gangan, fajaza'u, to nan da nan sai ya ba da sakamakon misli ma qatala minan na'am, gwargwadon abin da ya kashe cikin namun gida wanda za a biya namun daji. Idan mutum ya kashe Dabba irin ta daji, in akwai irin ta a gida, to irin wannan ta gidan zai biya. Misalin ya kashe gwanki ko ɓauna, to abinda zai biya, ko gombaza, abinda zai biya saniya kenan. In ya kashe barewa, abinda zai biya akuya ko tinkiya. In ya kashe gada ko batsiya, abinda zai biya akuya kenan ko tinkiya. To duk abin da yake yana da kama kaman irinsa a gida, to za a biya irinsa. In ko bai da kama, sai a yi masa kima zai yi nawa. To kiman nan sai a kwatanta kimar abin zai yi kuɗi nawa. To in ya yi kuɗi kaza, sai a ɗauki kuɗin aje a sayo abinci. In an sayi abincin, sai a rabawa miskinai abincin. Idan kuwa mutum bai samu abin da zai saya ba, ko bai samu dabbar ba, to sai ainihin a lissafa muddun abincin da aka saya na kimar wannan dabba. To sai mutum ya yi azumi na yawan mudun. Amma a wajen Imam Malik mudu ɗaya ne azumi ɗaya, mudu biyu azumi biyu, mudu biyar azumi biyar. Amma wajen Abu Hanifa azumi ɗaya rabin sa'i, azumi ɗaya rabin sa'i, wato mudu biyu biyu azumi ɗaya ɗaya. Yana ce fa jaza'u misli ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adlin minkum. Wato mutum ba wai mutumin da ya laifin ne zai hukunta kansa ba, za a samu adilai guda biyu su hukunta masa ga irin abin da na yi. To sai mutum biyun nan sai su yi magana. Wata rana wani mutum ya irin wannan laifi, sai ya tadda Sayyidina Umaru, ya ce ga abin da ya faru, na kashe dabba iri kaza. Sai Sayyidina Umaru ya tambayi abokin zamansa, ya ce me ka gani, wani hukunci za a yi masa, gashi ya kashe dabba iri kaza? Sai ya ce kaza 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 kaza. Sai ya fito waje, ina ce na tambayi sarkin musulmi matsala ce, bai san amsa ba, sai ya tambayi wani. Sai ya ji, sai ya fito, sai ya zungure shi da sanda, ce kai ka karanta suratul ma'ida kuwa? Ka karanta? Yace ban karanta ba. Ce da karanta da na yi maka duka. Baka ji Allah ce yahkum bihi zawa adlin minkum ba? Ni da ɗan uwana mu adilai ne guda biyu, muna hukunta ka ne ai. Hadiyan baligal ka'abati, a biya wannan dabba a kora ta sai ta kai cikin hurumin Ka'aba, wai ba sai ta je ta dangana ga Ka'aba ba, wato hurumin Ka'aba. Daga nan ne ake ɗaukan hukuncin kibla, domin dukkan hurumin Makka gaba ke ɗaya ana kiransa kusa da kusa da Ka'aba, ana kiransa Ka'aba. Hadiyan baligal ka'abati aw kaffaratu da'ami masakina. Idan an nemi kaman dabbar ba a samu ba, ko akwai kamanta babu kuɗi, aw kaffaratu da'ami masakina, ko kuma ba a samu irin dabbar ba, ko dabbar ba ta da irinta a gida. In babu irinta a gida, sai a kimanta kuɗin zai kai nawa, sai wannan kuɗin ne sai a sayi abinci, a auna abincin mudu nawa ne, to gurgudun wannan mudun shi za a ciyar da miskinai. In an ciyar da su, to wani wanda bai samu dabbar ba, bai samu mudun ba, sai a sa masa azumi gwargwadon yawan mudun wannan abincin da aka ba miskinai. Hadiyan baligal ka'abati aw kaffaratu da'i masakina aw adlu zalika siyaman, ko kuwa gwargwadon tamanin dabbar da za a saya a kai Ka'aba din, to sai a gwargwadon wannan tamanin za a sai wannan muddan da za a ba miskinai din, to gwargwadon yawan mudun sai a yi azumi gwargwadon yawan mudun. In mudun ya kai 20, to azumi 20. In mudun ya kai 10, azumi 10. Amma Abu Hanifa mudu 20 azumi 10 ne. Amma wajen Imam Malik mudu 20 azumi 20 ne, domin shi nisfu sa shine mudu ɗaya a wurin Abu Hanifa, nisfu sa mudu 2 ne wajen Imam Malik. Aw kaffaratu da'i masakina aw adlu zalika siyaman, dan menene? Liyazuqa wabala amri, dan ya ɗanɗani bala'in abin da ya aikata. Dama na ce falahu azabun alim. Allah ce duk wanda ya kuskura ya taɓa dabbar daji yana cikin harami ko ihrami, zan masa azaba. An masa azaba kenan. Idan ya sayi dabba, an masa azaba da kuɗi. In ya sayi abinci, an masa azaba da kuɗi. In ya yi azumi, an wa jikinsa gaba ɗaya azaba. Liyazuqa wabala amri, afallahu amma salaf. To a can muta'ammidan, a cikin Malikiya, ko da gangan kai ko cikin kuskure kai, za a hukunta ka.
Amma ko wata mazhabar da take cewa in cikin kuskure ne ba a hukunta ka, domin ƙarshen ayar an ce wa man ada, idan mutum ya koma yi to shikenan wanda ya ba da gangan ba an yafe masa, afallahu amma salaf, wanda ya ba da gangan ba an yafe masa. Hadiyan baligal ka'abati aw kaffar ta'am masakin aw adlu zalika siyaman liyazuqa wabala amri, afallahu amma salaf. Amma abin da ya wuce Allah ya yafe. Wa man ada, duk wanda ya sake kama dabba a cikin harami ya yanka, ko kuma yana cikin ihrami ya kama dabbar daji ya yanka, to Allah zai masa azaba. Man ada fa yantaqimullahu minhu, wallahi shi Allah azizun mabuwayi ne, zuntiqamin, kuma mai kama mai laifi da laifinsa. Akwai hukunce hukunce da yawa a cikin wannan maganan kaffarorin nan, suna daga cikin abubuwan da muka lissafo muka ce su ne Islam, wanda za mu yi ta bin su a hankali a hankali, aƙidodi da ibadodi da mu'amaloli, aƙidodi da ibadodi da mu'amaloli, mu'amaloli su suka shigar da naɗe-naɗe da saye da sayarwa da abin da saye da sayarwa zai jawo, da kuma aure da abin da aure zai jawo, da kafara wanda muke ciki a nan, da kuma wanda muka karanta bayan maganan kisan kai. To duka sun iso kenan. A fallahu amma salaf wa man ada, duk wanda ya kuma fayanta kimullahu minhu, wallahu shi Allah azizu mabuwayi ne, zuntiqamin mai kama mai laifi ne in bai tuba ya yafe masa ba.
Sai ga shi bayan gaisuwa ta da fatan alheri, Allah ya saka maka da alheri da taimakon da su mana. Malam akram kallah, mutum ne musulmi amma ba ya ƙarfi addinin ba ne. Baligi kuma sai kasance baya sallah har shekara 10. Daga baya sai dawo yana yi ba fashi. Ya zai sallolin bayan nan da bai yi su ba?
Magana guda biyu ne a nan. Akwai magana da take cewa shi wannan mutum mai sabon Allah ne, sunansa tarikus salati. A cikin wannan hali in ya mutu za a ne banzayen gari, mutanen banza banza haka su taru su wanke shi, su yi masalla irin ta musulmi, su kai shi kabari, amma mutumin kirki ba zai je ba. Magana na farko kenan. Magana na biyu, waɗansu sun ce ya ridda ai tun da ya bar sallah, ko ya yi da'awar shi musulmi ne tun da baya sallah ya ridda. To in an ɗauki maganan farko zai biya waɗannan salloli, in ko wannan magana ta biyu aka ɗauka ba zai biya ba, zai ci gaba da sallah kawai, don ya yanzu ne ya tuba ya koma musulunci.
Dan uwanmu Dr. Ali ya ce ya ga baba ce kada su kwanan baya yau da safe a mafarki, ina roƙon shiga mata addu'a.
Allah ya mata gafara, Allah ya jikan iyayen maza da mata, Allah ya jikan iyayen maza da mata, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu, Allah saka wa shehunan mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu da mutuncin mu da ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah saukar da alheri cikin Najeriya, Allah ya karɓi addu'ar mu da addu'ar waɗanda muke musu addu'a, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jikan musulmi maza da mata rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Da dama na ce falau azabun alim. Allah ce duk wanda ya kuskura ya taba dabbar daji yana cikin harami ko ihrami zan masa azaba. An masa azaba kenan. Idan ya sayi dabba an masa azaba da kuɗi, in ya sayi abinci an masa azaba da kuɗi, in ya yi azumi an wa jikinsa gaba ɗaya azaba. Da ya zuƙa wa da amri afallahu amma salaf. To a can muta'ammidan a cikin malikiya ko da gangan kai ko cikin kuskure kai za a hukunta ka.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.